Gaba kan so wallahi ba na yi, ko za a ɓadda ni so yayi rawani a zuciya. Yau gani azzaka mai wuya sahiba ta hokije, tafiyar biri a yashi ta sanya ni na gaji. Wayawo ni duniya waye zai bani agaji? Guba ta so na sha cuta ta kama zuciya. Taƙaddama akan so ta sa za a ɓadda ni, hali na ha'ula nake wa za ya fidda ni. Cuta irin ta soyayya ta yi minni lahani, ta kau da fargaba ta yi min rauni a zuciya.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.
Mai gida soja.
Wakili.
Ya kamata dole mu san hanyar da mu samu mafita, domin da kuɗi ake rayuwa.
Kamar ka shiga zuciyata, ni ma tunanin da nake kenan.
Ai, Jamilu! Wurinka na zo.
Mai gida soja, ga wancan ɗan wahalar ya zo. Bara na gan shi.
Yanzu Jamilu, dan Allah ba za ka daina wannan harkar ta daba ba?
To sai me kuma? Malam, kawai ka wuce kawai.
Gaskiya ne. Ba wani abu, duniya za ta yi mani. Ba faɗa ba, duniya za ta yi ma faɗa.
Wannan ma fa zai yi ba.
Sosai ma, ai kayan sun yi kyau. Masauci, ga wata hajiya na kiran.
Kai, yayar maman mu ce. Allah ya. Hello.
Ziyar, da Allah ka yi haƙuri. Na san za ka yi ta tsammanin kira na. Wallahi aiki ne min yawa. Amma yanzu na samu kaina.
A babu komai Safiya. Ina fatan kina lafiya.
Alhamdulillah Ziyar. Ina son mu yi wata magana mai muhimmanci da kai. Shin da gaske ka yi alkawari za ka aure ni? Ya na ji ka yi shiru ne? Ko magana ke kai maka nauyi?
Ba magana ce ta yi min nauyi ba. Kawai dai ina ganin kamar yau kaina zama domin ke ɗan birni ce. Ni ɗan ƙauye ne.
Ba wannan magana nake son ji ba. Kar ka damu, ni dai inda za ka riƙe ni amana. Kar ka damu da wannan.
Na ɗauki alƙawari, Safiya.
Ina son mu haɗu da kai kafin in koma garinmu.
Amma dan Allah ki yi haƙuri da.
Na gode, sai an jima.
Lafiya?
Wallahi cewa ta yanzu ne wani aure.
Haba, to banda abin ka ai na ga ba wani abin damuwa ba ne ko?
Tunda ka ce haka zan je ɗin. Amma dan Allah ka san me nake so da kai? Dan Allah mu je gidan Sani.
To shikenan, ba damuwa, amma fa ka sani dan kai zan je.
Shi kenan, na gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Sannan ku da zuwa.
Bara na shiga ciki ne musu magana sai mu shiga.
To shikenan.
Haba Safiya, ai ƙauna bata ce haka ba. Shi kenan tun da kika zo nan gidan kin manta da masoyinki.
Ba wai manta ne da kai ba Sadiq. Kawai dai ba ni da natsuwa ne da za mu iya magana.
To ya magana shawarar ta kin yanke?
Likita, manta da ni ka nemi wata yarinya ka aura.
Likita, ya kamata ka manta da yarinyar nan mu shiga. Ok, to shi kenan.
To ma Zahra.
Na'am.
Allah ya kiyaye ki sauri ki je ki siyo mata lemon zaki da kuma kankana, kin gani? Amma kar ki tsaya.
Ta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya Bashir, sannu ku zuwa. Ya mai jiki?
To jiki dai da sauƙi. Likita ma muka taho da shi yanzu yi mata allurai kuma ya sa mata ruwa.
Ita kuma? Ha. To, abin da zan gaya maka yanzu, matata tana ciki wata 3. Wallahi cikinta ya ɓare sai an biya ni. Don wallahi sai na shari'a da.
Ya zube don ubansa. Ai kai baka cancanci a haifa maka ɗa ba. Matar taka ma ka kasa kula da ita, bare kuma abin da za ta haifa. Kai ya kamata ka sani. Na maka shiru ne jira nake Shamsiya ta samu lafiya. Ka gane, wallahi sai ka ba ta takardanta.
Na ba zai yi ba wallahi. Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da Shamsiya. Wallahi babu shi.
Ba yayi Bashir, bai kamata kuna irin wannan maganan ba. Ni a hali a gani na halin da ya Shamsiya take ciki ya kamata mu duba.
Haba Bashir, bai kamata kuma ku tsaya kuna tattauna wannan magana tsakanin ka da sarkin ka ba. Sarki banza, wannan ne sarki ko mahaukaci?
Kai ne dai mahaukaci ma, ni da hankali na. Wallahi ba wanda ya sai cin mahaukaci ƙyale shi. Kowa ya shi.
To da Allah dai ku yi haƙuri mu koma ciki, mu je ciki da Allah. Mu zuba mu ne.
Muna faɗa ba wanda ya isa ya raba ni Shamsiya, kuma wallahi aka kashe mata sai an biya. Wallahi sai na shari'a da mutum. Kamar ganin wai kai yayanta. Ba wani yaya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa.
Don Allah ɗan uwa, ka san da ake sayar da lemun zaki da su ayaba?
Na sani, a cikin unguwa ake siyarwa.
Don Allah ko za ka taimaka ka kwatanta mu?
Gaskiya gurin da nisa. Ko da na kwatanta miki bai zama lallai ki gane ba. Amma ki miƙe hanyar nan, duk inda kika ga mutane ki tambaye su, za su nuna miki inda ake siyarwa, amma gaskiya da nisa.
Don Allah ko za ka taimaka ka raka ni? Don Allah kar ka ja wani numfashi, ka yi haƙuri ka taimaka ka raka ni.
To shi kenan, mu je.
A wakili. Wai ya maganar gadon ka ne?
Asir ya cinye kuɗinsa na gida soja.
Kai Saraki, kan na ƙara jin wannan magana a baki. Idan ko ba haka ba, wallahi sai na hana ka tafiya. Sai dai maka raunin da wallahi ba za ka iya takawa ba.
Manta da shi wakili. Ka sai da gonar gadon, ni ma zan sai da gida na mu tattara kuɗin mu kuɗi kawai.
An gama gida soja. Yes. Shigo ke.
Cira sama, cira sama. Ai kai gali baka da mutunci. Ba ka samu kafar tafiya kudu ba. Ai dole ne ka manta da mu.
Ba haka bane mai gidan soja. Ai mun afuwa.
Saraki, sai ka je can ga makale maka nan, ga makale maka kanan ta zo.
Yanzu Saraki, don Allah ba za ka daina zuwa wajen shaye-shayen nan ba?
Ki yi haƙuri Maryam, ki ɗan bani lokaci.
Ba wani lokaci da zan ƙara maka. Ko kana tsammanin zan aminta mai aure ko kana wannan shaye-shayen? Shige mu tafi! Ka shige mu tafi na ce!
Ya zama ɗan gara.
Faduwar gaba so ne yasa zuciya da taki zan so su zama ɗaya.
Salama, ina so ki iya rasa amsar tambaya.
Da ko za ka rasa amsar tambaya a wurina, da ban cika yar halaka.
Hakan ne ta haka.
Haka dai, don na san ba tambayar da za ka yi za ka
Haka ne Siyama. Yana so dinga zuwa muka dinga gaisa sa'in sa'in.
Kana nufi kana so na kenan?
Sirri, ban san Shamsiya tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3 ba.
Shi mijin nata bai faɗa muku cewar tana da cikin ba sai yanzu?
Ta yaya zai faɗa mana alhalin yana cutar da ita? Likita, kawai a zubar da cikin.
Haba Bashir, a zubar da cikin nan fa kace. Ba ka ganin akwai dubban mutane da suka shafa shekaru da dama suna neman haihuwa Allah bai ba su ba? Sannan ku Allah ya baku ka ce a zubar da wannan cikin. Wannan bai kamata ba sam sam.
Ba nasiha na kaga kamar ba, na kawo ka ne kamar aiki na biya ka. Ka cire duk wata halaka da ke tsakanina da kai. Kawai ka zubar da cikin.
Yayi Bashir, kada mu aikata haramun akan maslahar kanmu. Zubar da ciki haramun ne, Allah ya hana.
Likita, tabbas ya zama dole a zubar da cikin. Yanda ko da auren nan ya mutu, kaga ba mu da wata alaƙa tsakaninmu da aure. Ka gani? Kalle ta, wawuya, tun ɗazu aka aike ki sai yanzu.
Shi matsalar labari ba zuwa gidan shi. Ka zo ka ta sallama. Ba wanda zai leƙo ba da wa ake sallama. Salamu alaikum.
Zara.
Na'am.
Kin ga na ji kamar ana sallama a ƙofar gida, ki je ki duba ki ga su waye.
To yaya?
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam, waye?
Za ki tambaya wani waye dan ya yake ne aure a ciki gidan babana ne.
To ka tambaya kawai sai cibi ta zama gari. In gidan babanka ne, cin gidan na yi ko kuma ɗauka ne in tafi da ita.
Faɗuwar gaba so ne ya sa zuciya ta take zan so su zam ɗaya.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Duk da cewar ta san ɗan fim ta aura.
Imam!
So da zargi.
Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba?
So da zargi shahararren fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin hallakar da ni.
Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala.
What? Sai me?
Ka sake ta.
Matattawa?
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na.
To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba.
Kaga malam, dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai
Ta gagara toshe kunnuwanta Da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata.
Sakina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk a cikin shirin So da Zargi.
Me ya faru?
Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke ɗauke da shi.
Imam.
Mashirin shirin Isa Ƙoƙi, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto.
Imam. Imam.
So da zargi.